Ce masa a yana ce masa wa ma azunnu sa'ata qa'imatan wala irji'u ila rabbi. Kai, ni ba na tsammani akwai tashi alkiyama. Kai da kake ga kai imani kana yarda, to da kai imani kana da kuɗi ne? Me kake da shi? Da imanin ka ba kuɗi ba ko sisi, kana cewa kai imani. To ni kana cewa wai akwai tashin alkiyama. Wa ma azunnu sa'ata, bana tsammanin tashin alkiyama zai yi. Wala irjitu ila rabbi, kai ni ko na mutu ma ranar tashin alkiyama na koma gujen Ubangiji, la ajidanna khayran minha munqalaba. Ubangiji zai bani abin da yafi wannan, wato sai na zama mai a lahira ma sai na zama mai arziki. Shi yasa wani zaka ga in ya mutu za a binne shi da rediyo, wai zai je ji labaru a cikin kabari. Lallai za ka gamu da mala'iku kenan. Wani kuma in ya mutu ma wani handset ake sakawa, a jefa handset a ciki, a ce ko akwai zai buga waya, to ka jefa handset ko Samsung ka gani in zai ji. Wani kuɗi ake yi idan ana binne shi, kuɗi ake jajjefawa a kabarin shi, kuɗi ake sawa, mulamulan kuɗi ake yi. Waɗansu kuma, waɗansu al'adun kuma zaka ga akuya ake saka mutum da shi a binne shi da shi a cikin kabari. Akwai fa da yawa fa waɗannan abubuwan da nake muku. Wani kuma za a sa agogo da komai da komai. To abin da dai muke so mu faɗa a nan, mu kai mu ba mu saƙo. Amma musulmi idan aka zo za a binne shi, idan tana da kitso, idan mace musulma idan tana da kitso irin siraran kitso, irin kitso siraran nan, to sai an tsefe shi kafin nan a mata wanka na wankan gawa. Na biyu, idan mace tana da kitso, idan tana da haƙori, haƙorin hajjin nan in dai za a iya cirewa, in ana cirewa ne, to a cire shi kafin a mata. Amma idan ba zai ciro ba, a bar shi kawai a binne ta da shi. Ina fata an gane. Amma baicin wannan, ba abin da mutum da zobe, ba abin da mutum da dan kunne, ba abin da mutum da zinari, da azurfa, da diamond, da fashion, da wani lu'ulu'i ko murjan ko kande ko mai sunan shi jigida, ba abin da mace da wannan. Ko akwai ma sai an tsinka shi kafin a gama wanka, sai an cire. Shi yasa muke gaya muku, yan mata masu fixing, masu saka gashin fixing nan, ba wai muna kushewa ba ne. A'a, tun da shari'a ta ce ba kyau, ba kyau. Yanzu in kina tafiya a mota, mota ta yi kuli-kuli rakiya da ke, mota ya yi accident, aka ce kin gama yin kitson nan, ka san wani kitson fa sai ta yi awa 2 ana kitson. To kin mutu an yi awa 2 ana kitson, yanzu kin zo kin yi accident, an ce malamai sun ce ki daina fixing, ki daina sa attachment. Kin zo an yi wannan kitso kin mutu, ba za a miki wankan gawa ba. Wallahi sai mata sun tsoffi, tsoffin da kike renawa, kike walakanta su, ko sadaka ba kiya ba su, ko gaishe su ba kiya yi, ko assalamu alaikum, kina ganin tsoffin nan dolaye ne, to su ne za su miki wankan gawa. Malaman da kake gani, limamin da kake gani ka rena shi, bai iya kwalliya ba, bai iya gaye ba, bai iya saka hula ba, bai iya ainihin, bai san kan duniya ba, bai san motoci ba, to wannan liman din shine zai zo ya maka sallan gawa. Allahu akbar, liman zai zo ya daga kabbara yana sallah. Allahumma innahu abduka wa Ibnu abduka wa Ibnu amatika kana yashhadu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.